أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين وبعد. وصلى الله على النبي الكريم. Muna godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara saduwar mu a wannan rana domin ci gaba da karanta Sunan Tirmizi a wannan masallaci, babban masallaci mai alfarma, a wannan tasha mai alfarma Ɗariƙa TV, domin ci gaba da wato isar da saƙo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Babu ma ja'a fil wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallama kaifa kana. Babin da ya zo yana magana akan wai shi alulan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alular ta kasance ne. Nan akwai hadisai da yawa daga sahabbai daban-daban yadda suka kayato alular manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba dukkan littafi ne zai faɗi alular manzo Allah gaba ɗaya ba, domin sahabbai suna nan daban-daban waɗanda suka rawaito kaifiyat na alulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban. Don haka littafin da ya tattara ayyukan da annabi ya ƙarƙashin waɗansu hadisai, to baya nufin cewa wai iya alular da manzo Allah yake nan, a'a, domin sahabban suna da yawa waɗanda kowa ya ba da irin nasa kaifiya daga annabi. Ali ibn Abi Talib yana cikin su, Usman bin Affan yana cikin su, Rubayya binti Ma'awudh ibn Afra tana ciki, akwai Ibn Abbas kansa da Anas dan Maliki da Abdullah ibn Zaid ibn Asim ibn Abd Rabbihi da waɗansu suna ciki. Yana haɗuwa wani lokaci kuma yana zamowa daban-daban a waɗansu wajeje daban-daban. حدثنا هناد وقتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن أبي حية قال رأيت عليا توضأ فغسل كفيه حتى أنقاهما ثم مضمض ثلاثا واستنشق ثلاثا وغسل وجهه ثلاثا وذراعيه ثلاثا ومسح برأسه مرة ثم غسل قدميه إلى الكعبين ثم قام فأخذ فضل دهوره فشربه وهو قائم ثم قال أحببت أن أريكم كيف كان دهور رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi ne wanda aka same shi daga wato aka same shi daga Abi Hayyata, shine ya ce ra'aitu Aliyan, na ga Aliyu radiyallahu anhu kenan, tawadda, ya yi alwala, da ya zo alwalan nan fa ghassala kaffaihi hatta anqahu ma, ya wanke tafukan hannunsa sai da ya saraita su, suma madmala salasan, sai ya kurkuren baki, wato ya kurkure bakinsa sau uku, wasa shaka, ya sheƙa ruwa hancinsa, wa gasala wajhahu thalathan, ya wanke fiskarsa sau uku, wa zira'aihi thalathan, da sandunan hannunsa zuwa gwiwan hannu sau uku, wa masaha bi ra'sihi marratan, sai ya shafi kansa sau ɗaya, suma gasala qadamai, sai ya wanke kafafuwansa ilal ka'abaini, zuwa idandunan sawu. Suma sannan qama fa akaza fadla dahurihi fa sharibahu, ya tashi wato ya tsiyayi wato ragowan ruwan alolar da ya yi sai ya sha, wawwa qa'imun, yana tsaye ya sha. Su makala sai ya ce ababtu an uriyakum kaifa kana duhuru rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na so ne in nuna muku yadda alolar manzo Allah ta faɗi. Wannan ya nuna kenan wato ɗaya daga cikin alolar manzo sallallahu alaihi wasallama akwai wannan daga Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, cewa kaifiya ce ta musamman. A ya imali ne da aya suratul ma'ida, ayar alola, farillan alola guda huɗu da suka haɗu a kai babu saɓani, to ya isti'imali da shi, ya wanke fiska, ya wanke hannu zuwa gwiwan hannu, ya yi shafan kai, ya wanke ƙafafuwa wato sawaye. Abinda ya ƙaru a kai shine madmadatu wal istinshaqu. To saboda haka yasa suke da saɓani akan madmadatu wal istinshaqu wal istinsaru, ina matsayinsu. Mafi yawan suna ganin suna cikin farillai, musamman masabar Hanbaliya tana ganin malmadatu wal istinshaqu wal istinsaru wannan farillai ne. Amma sauran mazhabobi suna gani a sunan kamar Malikiya da Shafi'iyya sunna ce. Kuma a wannan kaifiya ta alular Sayyidina Ali ibn Abi Talib an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama babu shafan kunne, saboda haka shafan kunne bai kai wa yancan muhimmanci ba, domin babu shafan kunne a nan. A ruwayar Usmanu ma ya yi ta babu shafan kunne a cikin ruwayar Usmanu bin Affan. To amma shafan kunnen ya zo a hadisin Ibn Abbas.
Da waɗansu hadisai. Saboda haka akwai hadisin da ma ba shafan kunne. Wannan shi yake ƙara tabbatar da al'uzunani minar ra'asi, wanda masabar Hanbaliya ta yi riko da shi, bai zama ta hujjan ta cika ta ba da wannan hujjan ba, saboda akwai kafiyat na alurar manzo sallallahu alaihi wasallam babu ma shafan kunnen a ciki. Wannan kenan. Qala Abu Isa: wa fil babi an Uthmana wa Abdullahi bin Zaid wa ibn Abbas wa Abdullahi bin Amr wa Rubayya wa Abdullahi bin Unais wa Aisha ridwanullahi alaihim. Wayannan sahabbai duk an samu hadisin alular manzo sallallahu alaihi wasallama, wato irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya alula daga wayannan sahabban. Hadisi ne mutawatiri. حدثنا قتيبة وهناد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن عبد خير ذكر عن علي مثل حديث أبي حية. Shi wannan Abdu Khairin ya ambaci bayani daga Sayyidina Aliyu irin misalin hadisin na Abi Hayya wannan, illa anna Abda Khairin qala, sai dai Abdu Khairin din cewa yi kana iza kharaja iza faraga min duhurihi akaza min fadli dahurihi bi kaffaihi fa shariba. Idan ya gama alwala ne yakan dan ɗiba cikin tafin hannunsa haka ya tsiyaya, sai ya sha, sai ya kurɓa, yana wannan. Qala Abu Isa: hadisu Aliyin rawahu Abu Ishaq al-Hamdani an Abi Hayyata wa Abdi Khairin wal Harisi an Aliyin. Wannan hadisin wa qarrawahu Za'idatu bin Qudamata wa ghairu wahid min an Khalid bin Alqamata an Abdi Khairin an Aliyin radiyallahu anhu hadith al-wudu'i bi dulihi. Ya rawaci wannan hadisi daga zana hadisin alulan nan da tsawon sanyan da yake. Wa haza hadisun hasanun sahihun. Wannan hadisi da kaji shi hasanun sahihun ne. Wa haza hadisun hasanun sahihun. Qala wa rawa Shu'batun hadha al-hadisa an Khalid bin Alqamata fa akhta fi ismihi wa ismi abi. Wato Shu'batu ya rawaito wannan hadisi daga Khalid dan Alqamata, ya kuskure wajen ambatan sunansa da sunan babansa shi. Faqala, sai ya ce Malik ibn Urfudata an Abdi Khairin an Aliyin, haka ya kawo. Kala ya ce waruya an Abi Awanata an Khalid bin Alqamata an Abdi Khairin an Aliyin, arwaito. Kala ya ce waruya anhu an Malik bin Urfudata misal riwayati Shu'ba, wasahihu Khalid bin Alqamata. Wannan shine ingantaccen magana, ya fi wancan hanyoyin. Ta wannan kenan muna samun tabbaci cewa wato kaifiya daga cikin mafuzai kaifiyar da aka samu daga Aliyu alola ya kawo shi cikakke, ya istimali da ayan Alqur'ani: ya wallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Ya istimali da wayannan duka a ciki. Akwai wata riwaya da ta ce yake cewa haza wudu'u man lam yuhdis. Bayan ya gama sai ya faɗi haka: haza wudu'u man lam yuhdis. To amma wannan riwaya shaziya ce, domin duk cikin ruwayoyin Sayyidina Aliyu na alola bai faɗi wannan ba. Shi mutumin siƙa ne. Da mutumin ya zama ba siƙa ba ma, da hadisin zai zama munkarun. To amma tun da siƙa ne, hadisin yana nan amma shazun ne, domin ruwayoyin da suka zo daga Aliyu yadda ya yi yana ce musu ahabbtum an uriyakum kaifa kana duhurin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kullum a matsayin alulan manzo Allah ke cewa, ba alulan wanda bai hadasi ba. To wannan kenan. Wannan ya nuna kenan idan ka takaita ga abin da Alkur'ani nan ya kawo guda huɗu, idan ka takaita gare su, in ka yi alula ka takaita ga aikata wannan hudun, to alularka ta yiwu, domin su ne aka yi ittifaki a kansu. Saura guda, Malikiya tana da guda uku ƙari akan guda hudun, Shafi'iyya da Hambaliya suna da bibbiyu ƙari akan guda hudun. To duk wayannan sun zo ne wajen ayar. To saboda haka suka yi ittifaki akan farillan alula guda huɗu, suka yi saɓani akan sauran. Kowa, Imam Maliki ya ijtihadin uku, niyya da ciccuɗawa da gaggautawa. Hambali ya kawo niyya da tartibu. Sannan Shafi'i ya kawo niyya da gaggautawa da kuma ciccuɗawa. To wannan haka abubuwan da suke tafiya tsakani, ko kuma mawalatu. Allahu alam, wannan dai shine abin da yake tafi. Don haka takaitawa kenan, idan mutum da zai alula ya aikata abin da suka yi ittifaki a kai ɗin nan kawai, alularsa tana nan, domin ya ba da abin da suka yi ittifaki a kai gaba ɗayansu ba saɓani cewa su farilla ne, amma sauran duka ƙari ne. Babu ma ja'a fi nadhi ba da lodo, shine mutum ya ɗan yayyafa a daidai wajen wandansa, wato bayan ya alula ya tashi ɗan yayyafa wa a daidai wajen wandansa. Waɗansu suna Aikata wannan dab da wato daga yin tsarkin sukan je su dan yayyafa a daidai wajen wandansu. Waɗansu kuma in suka idar da alola, to wajen idar da alola shine hadisi ya zo a kai. Amma wato hadisin nadhu din ba ingantacce ba ne, labudda bai zama ingantacce ba. Shi yasa a wata faɗi na Ahmadu bin Hanbalin yake cewa ba wani hadisin da ya inganta game da nadhu. To amma duk da haka ba a ce Ahmadu bin Hanbalin ya ihada da matsalar ba, to sai dai yana daga cikin waɗanda dole za a saurara musu akan wannan. Don haka hadisin nadhu idan an aikata shi babu komai, za a iya aikata shi. Wato idan mutum ya idar da alolarsa ya ɗan ɗebi cikin tafi na ruwa ya watsa daidai wajen wandonsa da yawan nan, waɗansu suna ɗaukansa sunna, waɗansu kuma suna ɗaukansa wato wani abu wanda aka samu daga athar. Babu zafafawa a kai, kuma ba za a hana ba. Wanda yake ganin nassosin shine hadisan ba su inganta ba, to kar ya zafafa wajen ya kau da su ya ce ba za a aiki da su ba, domin ba mankurai ba ne, shine ba munkarai ba ne, ba kuma ainihin maturukai ba ne, balantana su zama mawdu'. Don haka dukkan za a iya ɗaukan su a cikin fada'il. Wanda kuma shi ya ga hadisan kar ya ɗauka cewa hadisan dole ingantattu sun cika matsayinsu a matsayinsu na hadisi da isnadi, ya ce dole sai ya wajabta mutane yin wannan. A bai kai ga haka ba. حدثنا نصر بن علي الجهضمي وأحمد بن أبي عبد الله السليمي البصري قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة عن الحسن بن علي الهاشمي عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال جاءني جبريل فقال يا محمد إذا توضأت فانتبه. Wannan hadisi an same shi ne daga hanya ta wato wannan mutumi wato Alhassan bin Aliyu Alhashimi, ta hanyarsa ne da ya tike zuwa ga Abdurrahman al-Araju wanda almajiri ne na Abi Hurairata, daga shi Abu Huraira din. Ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibril ya taba zuwa min ya ce ya Muhammadu, idan ka gama alwala sai ka yi fanta da shine ka ɗibi ruwa ka ɗan yayyafa a daidai wajen wandonka. Ya gaya masa wannan. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun garibun, hasanun garibun. Ƙala ya ce wa samitu Muhammadan ya ƙulu Alhassan ibn Ali al-Hashimi munkarul hadis. Shi wannan Hasan dan Aliyu Hashimin nan munkarul hadisi ne fa. Qala wa fil babi an Abi Hakam ibn Sufyan an Ibn Abbas wa Zaid ibn Harisa wa Abi Sa'id al-Khudri wa qala ba'dhum Sufyan ibn al-Hakam aw al-Hakam ibn Sufyan wa darabu fi hadha al-hadis. Saboda haka hadisi ne mai rauni, akwai idrabi a isnadin ma, hadisi ne mai rauni. Amma za a yi aikata haka din, in an aikata shi an aikata cikin fada'ilu ne. Babu ma ja fi isbagil wudu, wato cika alwala, manufa to ka bi ka'ida ta alwala yadda ya kamata, ka ba da ita da nutsuwa da kuma bin ka'idarta. حدثنا علي بن حجر أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال يتي إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة القطاع إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة وذلكم الرباط. Wannan hadisi ne na Abu Huraira, ya ce ya karɓo shi daga Aliyu dan Hujri, wanda kuma ya ce shi wato hanya ce ta ya ce Ismaila ya bashi, ya karɓo daga Jafaru dan Ala'u, daga dai dan Abdurrahmanu, daga babansa, da shi daga Abu Huraira, daga Abu Huraira kenan, daga an Ala ibn Abdurrahmani an abihi an Abi Hurairata. Lalle manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce shin ba zan nuna muku abin da Allah yake goge zunubai ba, wato kurakurai da shi ba, ya ɗaga darajoji da shi ba? Suka ce eh ya manzo Allah muna so, eh ya manzon Allah muna so. Ya ce to ku yi isbagil wudu'i, shine ku cika alwala da ka'idodi da abubuwanta a lokacin makarihi, lokacin da ake kaman ana ba a so yanayi wanda shike ba a so kaman sanyi ko wani yanayi haka dai wanda ake bukatan kar ba a son a taɓa ma ruwan. Wa kasratul quta ila al masajid, yawan takawa da kafa zuwa masallaci shi, wantizaru salati ba da sala, da jiran sallah bayan sallah. To fa zalikum ribadu, wancan nan ku shine ribadi. Idan kana son fasarar ribadi to ka kama wannan abubuwa guda huɗu, ka cika alola yadda ta dace a lokacin da ma ba a bukatan taɓa ruwa, to ka nutsu ka yi alolar yadda ya kamata, kuma sannan ka taka da ƙafa ka je masallaci, sannan kuma ka jira sallah bayan sallah.
Wato ka aikata wannan jiran sallah bayan sallah shine wannan salloli guda huɗu, azahar zuwa la'asar. In ka yi azahar ka jira la'asar, ka yi ta zikirorinka, ka yi ta nafilfilinka, karatun Qur'ani da sauransu har la'asar ta yi ta same ka. To ana samun wannan. Ko kuma tsakanin magariba da lisha, in ka yi magariba ka yi ta nafilfilinka da zikirorinka da su karatun Qur'ani da sauran ibadodi a zuwa lisha ta yi, kai sallar lisha, ana samun wannan falala. To wannan kenan. Wannan ya nuna mana kenan tashi da kafa a tafi masallaci ya fi falala. Wato tashi da kafa a tafi masallaci akwai falalarsa ta musamman. Akwai hadisin da yake cewa ba zai taku ɗaya ba sai an ɗaga darajarsa, wato sai an kankare masa zunubinsa, in yayi taku ɗaya kuma a ɗaga darajarsa da wannan takun. وحدثنا قتيبة وحدثنا قتيبة حدثنا عبد العزيز بن محمد عن الآلاء نحوه، عن الآلاء نحوه. وقال قتيبة في حديثه: فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط ثلاثا. So uku ne ya faɗi wannan a cikin hadisi, wato ta hanyar Qutaybatu. So uku ne ya faɗi wannan ɗin ribat ɗin. Qala Abu Isa: wa fil babi an Ali wa Abdullahi bin Amr wa Ibn Abbas wa Abaidata, wa yuqalu Ubaidatu bin Amr, wa yuqalu Ubaidatu, wa Aisha wa Abdurrahman bin Aish al-Khadrami wa Anas. Duk an samu wannan hadisi a wajensu. Qala Abu Isa: wa hadisu Abi Hurairah fi hadha al-babi hadisun hasanun sahihun, shine wanda muka karanta. Wal Ala ibn Abdurrahman huwa ibn Yaqub al-Juhani al-Khurqi wa huwa thiqatun inda ahli hadis. Wannan mutumin amintacce ne. A wato idan malamin hadisi ya irin wannan maganan, a to sauran fa yana nufin shi akwai waɗanda suke masa wannan ganin, to shi ne shi kuma yake da musamman ilimi akan mutumin, to saboda haka sai ya fito da shi. Akwai wanda suke masa wannan gani cewa watakila da matsala, yana da matsala. Domin idan aka faɗi hadisi aka faɗi silsila na mazaje, to sai malamin hadisi mai lura da jarhi wata adili yana lura, na karantansu, yana lura da kowane maza da irin tarjamarsa. To idan suka ce waɗansu aka samu wani haziki a ganinsa hanyar da ya zo, watakila ya bi hanyar mutashaddiduna kaman kaman ya bi hanyar Sa'idu Alqattanu, ko ya bi hanya ta Shu'batu, to sai ka samu shi, ko ya bi hanyar Ibnu Hazmi, to sai ka samu yana ganin mutumin bai inganta ba. To shi idan ya samu wata hanya, to sai neman fito da wannan mutumin da ake hararansa da hakan, to sai ka ji ya ce masa wa wasiqatun. To ba shi kaɗai ne a ce mazajen ba, amma hikiman wannan shine haka din, wato ya fito da shi ne don ya kore maka shakka. To wayannan malaman da suke ganin yana da matsala, a to sun fito da matsalar, domin ƙa'ida ta suka ga wani daga cikin mazaje ana fifi wayannan sun soke shi, sun yi tajrihinsa, wayannan kuma sun yi tausikinsa. Kowa na da hakki ya magana da iya iliminsa, amma za a fifita wayanda suka yi tajrihi, amma da sharaɗi su yi bayanin tajrihin. Ba za ka ɓata mutum haka kawai babu dalili ba. To idan ko ba su yi bayani ba, a dunkule yake, a to ba za a yadda ba, domin ana iya karɓan taskiya da aka yi wa mutum, amma ba za a iya karɓan tajrihinsa ba sai da bayani. Amma ana iya karɓan taskiyansa ko ba bayani. To saboda haka idan ma suna ganin cewa shi wannan mutumin yana da matsala ne, to sai sun yi bayanin matsalan. Idan ko ba su yi bayanin matsalan ba, to wanda ya yi bayanin matsalan ko kuma ya faɗi matsayinsa, su da suke ganin suna sukansa, to su ake bi bashi, su ake bi bashi. Wanda ya ɓata shi ake bi bashi. Babu ma ja a fil mandili ko mindili ba da lodo, shine kenan wato amfani da hankici a goggoge, a shashshare gaɓaɓuwan alola bayan an yi, shine ko tawul kenan haka, ka shashafe gaɓaɓuwan alola, ka shashafe gaɓaɓuwan alolanka bayan ka yi, ka tsantsamar da su. Yaya? حدثنا سفيان بن وكيع بن الجراح حدثنا عبد الله بن وهب عن زيد بن حباب عن أبي معاذ عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: كانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خرقة ينشف بها بعد الوضوء. Wannan hadisi ne na Abi Mu'azin yanda ya samo shi daga Zuhari, shi kuma ya karbo daga Urwatu, wato ɗa ga Aishatu, kuma wato domin Urwatu ɗan Asma'u ne, bintu Umai, wato Asma'u, wato shi ita kuma wannan wata ba Aishatu shekara 20 ɗin nan a gidansu, wato ita ko Asma'u yar Abubakarin. To saboda haka shi Urwatun nan ya karbo daga uwarsa, kanwa gyatumarsa, kuma malamansa ce, cewa ta kasance tana, wato ta ce, wato Akwai wata kyalle ko wani dan wata yar tsumma haka mai kyau wadda annabi yakan tsantsame gaɓar jikinsa bayan ya alula, ya shashshare ya shashshare. An samu wannan. Qala Abu Isa: hadisu Aisha ta laysa bil qa'imi. Tirmizi ya ce wannan hadisi da ka ji wajen Aisha bai da ƙarfi, bai tsaya ba. Wala yasihu anin nabi fi hadha al babi shay. Wani abu bai inganta daga manzo Allah game da wannan magana ba. Wa Abu Mu'azin yaquluna huwa Sulaiman ibn Arqam. Shi Abu Mu'azin ɗin nan ai a can ya faɗa, ya duhunta, ya ce Abi Mu'azin, bai faɗi waye waye ba. To shine Sulaimanu dan Arqama. To shi Sulaiman dan Arqaman nan, wa huwa da'ifun inda ahlul hadis, yana da rauni a wajen masu hadisi, sun ɗauke shi yana da rauni, don haka hadisin ya zama mai raunin. A shi Suleiman dan Arqama, waɗansu sun masa tajrihi mai sauƙi, waɗansu ko sun masa tajrihi mai nauyi, domin akwai wanda suka ce matrukun, shi matruk ne. Sun faɗi haka sau da dama a kansa Suleiman ibn Arqam, sun ce matrukun. To wani suka masa tajrihi mai sauƙi suka ce da'ifun kawai. Da ala ayi halin dai shi bai samu karɓuwa ba a wajensu. To wannan hadisi na tanshifin gaba da mindili shine kenan hankici, to la'ifi ne. Amma raunin ta yaya? Idan muka ɗauki shi Suleiman ɗan Arkama da nauyi bisa ga shaidan da ya samu daga waɗansu cewa matrukun, a to hadisin ma za ma a ɗaga ido a dube shi ba, domin hadisi matruki da munkari da maudu'i bai da gurbi, bai da gurbi, ko da a mustahabin ba za a amfani da shi ba. Amma idan da wani haka ne, ko a ce majahuli, ko kuma a ce da shi su nisiyani ko wani abu ko galat. In an ce galat ɗin ma baya nufin ba za a aiki da hadisin ba, domin sai an nemo tarihi. Galat ɗin ya faru da shi ne gabanin shi wannan mai ruwayan ya ruwaya, ko kuma bayan shi wannan da aka karɓo a wajen san galat ɗin ya faru da shi kafin ma a tantance wannan. In ba haka ba, malamai da dama wanda ake ganin su da galadi suna cikin Buhari ma da Muslimu ɗin. Idan aka ce galadi kawai, to Nuhu ibn Abi Hindin zai samu matsala. Gashi Nuhu ibn Abi Hindin a Turkumani yana cewa ya ji mamakin Buhari ma da bai amfani da Nuhu ibn Abi Hindin ba, Dawud bin Abi Hindin afwan, bai amfani da Dawud bin Abi Hindin ba. Dawud bin Abi Hindin ya fi mutane da dama a cikin rijalu Buhari, ya ce amma kuma bai amfani da shi ba. To irin waɗannan maganganu suna nan, irin waɗannan maganganu suna nan. To saboda haka galadi kawai ga mutum baya nufin a ajiye shi, galadin tarihi za a bi. Amma muddin aka ce hadisi munkar, a to shikenan akwai matsala. In dai mutumin an ce masa, an ce da shi munkarun, to akwai matsala. Ko an ce da shi matrukun, akwai matsala. Waɗansu suna ganin matrukun ya shafi kawai ƙaryar ta shafi rayuwarsa kawai haka, amma banda cikin hadisi. Waɗansu suka ce ya haɗa duka, ya haɗa duka, yana ƙarya a cikin hadisi. Waɗansu suka ce a ƙarya a cikin hadisi kan sai a ce masa maudu'un.
Sufyan bin Waqi ce Abu Zur'at Razi ya ce kazzab.
Ya ce Eh, akwai inda suka faɗe shi da wannan, sun faɗe shi.
Kazzab.
Qala wa fil babi an Mu'az bin Jabal. A irin wannan hadisi an samu daga Mu'az dan Jabal ya faɗa. حدثنا قتيبة حدثنا رشدين بن سعد عن عبد الرحمن بن زياد بن أم الأفريقي، asalinsa kenan, an Utbata bin Humaydin an Ubadata bin Nusi. Wato shi wannan an Abdurrahman bin Ganmin an Mu'az bin Jabal qal ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza tawadda'a masa wajhahu bi tarfi thawbihi. Wannan hadisi ne na Rishdin bin Sa'ad da Abdurrahman dan Ziyad dan Ummul Afriqi, wani mutumin Afirka, wato can yadda ya shafi yankinan nan na Afirka. Wayannan mutane guda biyu, shi Abdurrahmanu, shi Rishdin bin Sa'ad, mafi yawansu suna raunana shi, amma Abdurrahman dan Ziyadi wato sun raunana shi, amma Buhari ya inganta shi. Buhari ya inganta wannan mutumin. Lokacin da suka sauke shi gaba ɗaya, Buhari ya ce ba shi da matsala. To za a dawo bisa ga shaidan Buhari a kansa ne, ko kuma za a dawo bisa ga shaidan jamhurin malaman a kansa? Wannan shine ɗaya daga cikin matsalolin. Amma bai taɓa zuwa inda ba Buhari ba inda ya zamo da daidai ba. To shi wannan an Utbata bin Humaidin an Ubadata bin Nusayyin an Abdurrahman bin Ganmin. Abdurrahman bin Ganmin kuma shine ya shigo da musulunci Afirka. Tarihinsa, shi ya shigo da musulunci Afirka, shi wanda suka yi gwagwarmaya a ciki akwai shi, musamman Malikiya, masaban Malikiya. An Mu'azu bin Jabalin ƙala, ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi alola ya gama, sai yakan shafi fuskarsa da yankin tufafin jikinsa kenan, misali kamar ya ɗauko gefen ya shafa fuskansa, ya shafi jikinsa.
Qala Abu Isa: hadha hadithun garibun wa isnaduhu da'ifun. Wa Rishdin bin Sa'd wa Abdurrahman bin Ziyad bin Un'umi al-Ufriqi yudha'afani fil hadis. Su biyun dukansu ana raunana su a cikin hadisi. Su biyun dukansu ana raunana su a cikin hadisi. Wa qad rakasa qaumun min ahli al-ilmi min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa man ba'dahum fi tamanduli ba'da al-wudu. Waɗansu daga cikin sashin malamai tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da wayanda suka zo a bayansu suna rangwantawa game da ana iya amfani da hankici din a shashafe jiki. Waɗansu suna amfani da shi. Wa man karihahu innama karihahu min qibali annahu qila innal wudu'a yuzanu. Wanda kuma ya ƙi wannan, to ya ƙi ne saboda ta ɓangaren ai ana cewa ake yi ai ita alola ana gwada nauyinta a sikeli. Wato inda za ka idan ka tsantsame ka gogoge, kaman ai ka rage ta kenan, ka batta yadda kake a jikin. Yuzanu, ana gwada ta a sikeli. To dalilin wannan sai suka raunana, suka ce dama hanyar ai ga ta nan. Saboda haka sai suka ƙi isti'mali da hadisin, suka ce ai yuzanu, a bashi yadda yake ɗin nan, ana gwada mutum, wato ana gwada shi nauyinsa. Wa ruwiya dhalika an Sa'id ibn al-Musayyib wa Zuhri. Irin wannan magana an samu daga Sa'id dan Musayyibi da Malam Zuhuri ya bayar. حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا جرير قال حدثنيه علي بن مجاهد، واتو علي واتو ابن مجاهد أني وهو عندي ثقة، ni dai a wajena dai siƙa ne. Min Sa'labata an Zuhri qal inma kuriha al-mindilu ba'da al-wudu'i li anna al-wudu'a yuzanu. Saboda haka wannan maganar ta shahara, wato ta shahara suna cewa mutum ya alulan nan yadda yake haka, kar ya shafe komai a jikinsa, kar ya goggoge komai, domin nauyin ana iya jikan da komai yana cikin skeli. Idan ya goge, kaga ya share wani abu kenan daga skeli, to ya bashi haka. Amma wanda suke amfani da hadisin duk da raunin san, to so a wajensu za su yi amfani da, to ana iya amfani da shi domin ba a kiraye su masu nauyin rauni ba. Hadisi ana aiki da shi in dai raunin san bai taka kara karya ba, musamman a fada'ilul amal. Musamman a fada'ilul amal akwai wani bayani wanda yake gabata tsakaninsu. Ibn al-Arabi dai magana ɗaya yake ta jujjuyawa kullun, shi yana ta jujjuya magana guda ɗaya da su Shu'ubatu, su suna ɓangaren su Qaddanu, su ba su yarda da hadisi da ifi ya samu gurbi ba gaba ɗaya, ko da a cikin mustahabbai bai kamata ya samu gurbi ba. Su suna cewa ai komi da farilla da sunnan da mustahabbin ai duk ibada aka ce. To saboda haka so a wajen su ba wata ibada da za a gina ta da da'ifin hadisi. Wayannan haka suke faɗi. Amma magana ta tsaya a nan? A'a, ba ta tsaya a nan ba, ba ittifaki suka yi ba. Miziyu yana cikin waɗanda ya saba musu, da Sakhawi ya saba musu, da Imamun Nawawi ya saba musu. Yana ta cewa da yi wa qad ittafaqa ulama'u ala amalin bil hadisi da'if fi fadail al amali. To wannan maganar waɗansu mutane suna ta kawo da shi, amma masu kawarwan in ka koma ka duba ka dube su, wayancan gefen malaman ne suke kawarwa, amma ba dukansu ba, ba su ittifaki ba. A domin in aka ce duk wani hadisi da farilla da sunna da mustahabbi da ingantaccen hadisi ya ginu, a to za a rushe wannan magana yanzu yanzu nan. Akwai hadisan da suka ginu da hadisan da ba su da inganci, akwai matsalolin da suka ginu da hadisan da ba su da inganci, akwai matsalolin da suka ginu da hadisai wato da ba su da inganci, amma rashin ingancin bai shafi munkarun da matrukun da maudu'un ba, amma ya shafi sauran. Wannan shi ya kawo Ibnu Majah yana da hadisi 1339, matsaloli nasa kenan, wayannan su ne abin duba. Amma wayannan hadisai 1339 nan ba wai dukkansu ne masu raunin da an kau da su ba aiki da su ba, domin ba zai yiwu ba. A cikinsu akwai waɗanda ake lura da jahala ne, sai a ce to a samu siƙa guda biyu mashahurai da sun ruwaito hadisin sun kau da jahala, ba za ka sake ganin hadisin da jahala ba, jahalan ya mule. Saboda haka barin hadisin haka a tsaye kawai cewa shi wani malami ya ce da shi majahuli ko akwai jahala a ciki ba mai gamsar ba. Ana buƙatan ita jahala ana warkar da ita ta warware idan an samu siƙa guda biyu mashahurai da suka sa hannu. Idan kuma ana magana kan galaɗi ne, to galaɗi ba magana ba ne, sai an lura da shi a tarihi cewa gabani ne ko baya. Idan gabani ne, a to wannan an riga an sani haka ne. Idan kuma bayan Ya ruwaito, wanda ya ruwaito daga gare shi yana karɓan hadisi, yana daga cikin wanda aka san suna karɓan hadisi a wajensa gabanin ya samu galadin. Idan yana daga ciki kenan, kamar su Laysu bin Abi Sulaiman da muke magana da shi, Abdullahi dan Lahi Atim ma a wani gefe, duk suna ciki, su Madarar Warraqu, su Nu'man bin Rashidin, wanda ake ganin wa'yansu suna musu hangiye da wannan abun, wannan suna cewa galadi suke da shi tun da takaddun sai su aka yi gobara takaddun su suka ƙone. Shi Laysu bin Abi Sulaiman shi ne yasa ya samu kansa cikin wannan, sai ya zauna galadi. To haka ne, to gabanin takaddunsa su ƙone ɗin fa baya galadi. To saboda kaga wannan mutumin ba za ka lissafta shi a cikin masu rauni na dindindin ba, sai ka dubi tarihin wani lokaci ne. Sannan kuma shi wanda ya ruwaito daga gare shi ma sai ka tabbatar da yana cikin waɗanda suka karɓa ne a lokacin da ya rikice ɗin, ko kuma yana cikin wanda suka karɓa yana kan daidai. Saboda haka galadu baya nufin in an ce mutum mai galadu ne baya nufin a yadda hadisinsa gaba ɗaya. To wannan shine dalilin da yasa ba za a ce duk wani hadisi cikin kafannin ayyuka na ibada, farillai da sunnoni da in farillai ne an ji, in sunnoni ne an ji, mustahabbai ma a ce ko da daifin hadisi ba za su ginu ba sai da sahihin hadisi. To ai ba kowace matsala ce ta ginu da sahihin hadisi ba. To wannan kenan. Babu ma ja babun fi ma yuqalu ba'da al-wudu, abinda ake faɗa bayan an yi alwala, me ake faɗa ne? Addu'a. حدثنا جعفر بن محمد بن عمران الثعلبي الكوفي حدثنا زيد بن حباب عن معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد الدمشقي عن أبي إدريس الخولاني وأبي عثمان عن عمر بن الخطاب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Idan ya faɗi wannan, futiha lahu samaniyatu abwabil jannati yadkhulu min ayyiha sha. Wannan hadisi Muslim yana da shi. Hadisi ne wanda yake shine fitacce a babin fiye da kowane hadisi a babin. Duk wani hadisi ma'ana in zai zo to bai kai wannan ba ƙarfi, sai dai ya zama iyalan wannan. Wato hadisi ne wanda aka same shi ta ƙarshen sa daga Umar bin Al-Khattabi. Yace an same shi daga Muawiyah bin Salih. To kaga Muawiyah bin Salih ɗin nan fa mukhtalafun fi, yana da cikin wanda ake da saɓani a kansu, amma kuma gashi a cikin Muslim. Wannan wani karatu za mu yi na musamman a kansa kaji. Min rijal Muslim, Ibnu Daqiqul Idi yana cewa daga cikin hanyoyin da ake inganta hadisin mutum shine samunsa kawai a cikin sahihai ne. To wannan magana da ya faɗa haka take? Duk wani namijin da aka gani a cikin sahihai ne shikenan ya wanke shi ya inganta? A'a, akwai wata matsala a ciki. Domin Zahabiyu ya yi magana akan wannan mutumi da ya ba da hadisi wanda yake cikin wanda Buhari ya rawaite shi, ya ce ni na ji mamaki, amma dai ba ni son, tun da Buhari ya yi magana ba ni son yi magana a kai, amma na ji mamakin ya aka samu wannan mutumin a cikin hadisi a cikin Buhari, ya aka same shi. Ya ce bai inganta ba, bai tabbata ba. To kaga ya nuna kenan suna da waɗansu zantuttuka da suke da shi da yawa. Za mu zo kan wannan. Ƙala ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce duk wanda ya alula ya gama ya kyautata alular, sannan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. In ya faɗi wannan to shikenan futihat lahu ko futihat lahu abwa samaniyatu abwabil jannati yadkhulu min ayyiha sha. Za a buɗe masa kofin aljanna guda takwas. Malamai suka ce abin nufi shine aljanna ita kofofinta guda takwas ne, wuta kuma laha sab'atu abwabin, kofofinta guda bakwai ne. To saboda haka za a buɗe masa kofofinta ya shiga wacce ya ga dama a ce saboda girmamawa. Ma'ana in yana ta yin wannan ya zama al'adarsa, yana ta yin wannan, to za a bashi wannan falala. To kaga kenan wajen wannan yin addu'a, wajen yin wannan addu'a bayan idar da alola, ka samu falalar shiga aljanna daga ƙofofin da guda takwas da kaso ka zaɓa. Ka gane kenan sai mu mai da hankali. Abin mamaki ya jama'a, sai muna kai hankulan mu cikin waɗansu abubuwa muna cewa muna istimali, muna koyi da manzon Allah. Sai ka ga koyi da manzon Allah a nan kusa kusa tare da mu ma yana nan, amma mun sha'afa. Sai muka ɗauki koyi da manzon Allah kamar waɗansu abubuwa na yayi ɗaya, biyu, uku, in ka ƙirga sau. Yanzu misali da zaka samu wani almajiri wanda yake mai ɗan karantarwa ko mai ɗan nuni da abin nan kwaɗaitar wajen su koyi da manzon Allah, sai ka ga an kace sunnonin da za a kiyaye zama ana riko da sunna annabi a irin wannan. Sai ka je in aka zo magana aka ce jalsatul istirahati, aka zo aka ce du'aul istiftahi, aka zo aka ce ka ce in ka zo kana magana ka ce ka kawo qabdu, ka kawo Zai lissafta maka guda bakwai in ya yi ƙoƙari. Bayan ya gama wannan magana, shikenan sunna annabi ka gama kenan, ka gama nuna mutane su riƙe sunna annabi, shikenan magana ta ƙare. Ka gama nuna annabi da sunnansa kenan. Ina asuwakin da muka yi magana? Asuwaki ya danne mafi yawan wayannan abubuwan da muka yi lissafi. Mutawatirin hadisi, sahabbai sama da 13 suka rawaito hadisin asuwaki. To suwaye da malaman namu da mu suwa kaga suke istimali da asuwaki? Kaga wannan ba sunna ce ta manzo Allah ba, fitacciya mai ƙarfi, har yana cewa ba dan kar in matsawa al'ummata ba, ba dan kar in matsawa al'ummata ba, da na umarce su su yi asuwaki. To idan ka tara wannan magana sai ka samu bayan mutum ya yi wa'ancan bakwai ɗin, to wannan sunna ta asuwaki sai ya yi sallah wajen ta kwana 5 bai yi asuwakin ba. To ta ina ya zama yana nufin cewa shi ne ya yi riko da sunna fiye da waninsa? Ka kaddara wani mutumin shi kuma yana asuwakin, amma wa'annan nakan baya yi, wani alama ka bashi? Wannan shi ake nufi da addini gagarba da addini ya fi ƙarfin kowa. Fatakula masa ɗatun ne, wani na wancan daga annabin ne, wani na wancan daga annabin ne. Allah ya hore wannan yin wancan, wancan kuma Allah ya hore masa yin wancan, wancan bai samu damar yin wancan ba. Dukan ku kuna koyi da annabi. Ba maganar ka dinga kallon sa ai shi baya kaza baya kaza, a lokacin da shi kuma yake aikata waɗansu sunnoni na. Yanzu akwai wani mutumin da ya ce min shi ya manta shekarun rabansa in zai shigo masallaci a ce ba da kafar dama ya shigo ba, ya manta wannan shekarun. To ina tabbatar maka ko malamai masu wa'azi in za ka ji, za ka yi tajriba, ka sa ido bayan an yi taro an fito ko za a shiga taro, ka sa ido ka ga mutane za su shiga masallacin da kafin dama kuma za su fita. Shi ba sunna annabi ba ne?
Kuma addu'an shigan ma.
Da addu'an shigan sai ka samu sunnoni na annabin. Kai dai ka ce da mu muna ɗiban waɗanda muka so da ra'ayuka, sai mu ce muna ɗabbaka sunnonin annabi, amma sunnonin annabi suna nan barjik, waɗanda kuma waɗansu ma sun fi mahimmanci fiye da waɗanda kake ganin. Yanzu mutane nawa ne za su yi alula kaga sun ɗaga kai sun ɗan yi haka sun ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Mutane nawa ne da Allah za su yi alula da mu ɗin da malaman da sauransu suwaye? An kusan ma mantawa da wannan maganar ɗaga kai ɗin nan. To ga sunnan annabi nan, amma sai kaga ya zo ya kama wani abu ya kankame kam yana ta kallon ka kaman kai ɗin nan ma fasiki ne, ko ba haka ba ne? To saboda haka da Allah da annabi mu yi ƙoƙari ka rungumi abin da zaka iya cikin sunnonin annabi, ba suna nan birjik sallallahu alaihi wasallama. Babu qala Abu Isa wa fil babi an Anas wa Uqbah bin Amir qala Abu Isa hadisu Umara qad kulifa Zaid bin Hubab hadha fi hadha al hadith. Qala wa rawa Abdullah ibn Salih wa ghayruhu an Muawiyah bin Salih an Rabi'ah bin Yazid an Abi Idris an Uqbah bin Amir an Umara an Rabi'ah an Abi Usman an Jubair bin Nufair an Umara. Wannan hadisin wa hadha hadisu fi isnadi dirabun, akwai dirabi badan badama a cikin wannan hadisin da kaji. Wala yasihu an annabi fi hadha babi kabiru shay'a, kabiru shay'in da kuma shay'un kabirun. Shay'un kabirun shine kabiru shay'in ko kuma ba shi ba ne, a da dan bambanci kaɗan. Bambancin da suke kaɗan tsakanin su shine tsakanin bambancin malam da malam. Akwai bambanci a wajen Bahaushe, malam da malam. Malam dai wani abu ne wanda Bahaushe ya ɗauka ba abin da ya haɗa shi da malami. To malam kuma je malami ne. To amma ga kuma kalmomin malam, malam. Sannan waƙa, waƙe, waƙa, waƙe. Me Bahaushe yake nufi da wannan? Waƙa tana iya ɗaukan kowane irin al'amari mai kyau da mara kyau. Waƙe kuma ya shafi sha'ani na yabo na annabi ko abin nan da sauransu. To yaya ka gani? Kabiru shay, shay'un kabir, abu ne kamar ɗaya amma ba ɗaya ba ne, yana da ɗan bambanci kaɗan. Wato shay'un kabirun to shi ya fi nauyi. Kabiru shay akwai abun, wato ya ɗan fi daraja. Kabiru shay akwai abun amma ba yawa ne. Wannan ko shine kadar da Ummu Sulaimin, wato Ummu Sulaimin ta yi da'awa, wato a ƙarshen magana tana cewa wai tadda'i Cewa tana da'awa cewa wannan abin da ta gabatar ɗin, qadirta Ummu Sulaimin tadda'i, tana da'awa cewa wannan zunubin da ake zargin ta, tana cewa wai kullahu lam asna au kulluhu lam asna. Kullahu da fataha akan lamun da kuma rufu'a akan lamun, lam asna. Me bambanci tsakanin kulluhu lam asna da kullahu lam asna? Lam asna'ahu kullahu, lam asna'ahu, lam asna'ahu kulluhu. Na farko yana nufin ba duka ba ne. In aka yi fataha wa lanjaye, ba duka na aikata ba, na aikata waɗansu amma ba duka ba. Can kuma aka yi rufa wa lanjaye, ban yi shi ba gaba ɗayansa, ba wanda na yi a ciki. Yawwa. To saboda haka shay'un kabirun kamar ana goge shi ne gaba ɗaya, amma Kabiru shay'un wato akwai abun amma ba duka ba. Man hadisin farko a babin ai Buhari ne ya Muslim ne ya rawaito, saboda haka akwai kenan. Amma inda an ce shay'un kabirun, gaba ɗaya an rufe shi ne. Qala Muhammadun wa Abu Idris lam yasma min Umar shay'an. Wannan hadisi na ƙarshen yake magana kawai. Babun fil wudu'i bil muddi, yin alwala da mudun nabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum zai alwala, mudun nabi an aka fi so ya alwala da shi. Idan kuma zai wanka, yi wanka da sa'i. Mudun nabi huɗu shine sa'i ɗaya, wato sa'i kuma shine kowane mai azumi yake bayarwa a madadin kansa cikin fiddakai. Sa'i ne, wato mudun nabi huɗu shi yake yin sa'i ɗaya. To sa'in ai shi kowa yake bayarwa. To an fi son mutum ruwan wankan janabansa ya zama kamar sa'i, a sannan kuma ruwan alwalansa ya zama to kama shi. Wannan farilla ne? A ba farilla ba ne. Ana nufin dai wato in zai yiwu to wannan din ya kasance a hakan. Qala حدثنا أحمد بن منيع وعلي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن علية عن أبي ريحانة عن سفينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالمد ويغتسل بالساء. Wannan hadisi ne wanda ya taso daga Safina. Safina waɗansu suka ce sunan nasa kenan, wayan suka ce a'a, wannan suna ne na aiki. Yayin da ya dan karo kaya a kansa, annabi ya kalle shi ya ce anta Safina. Daga nan ne ya samu wannan sunan. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana alwala ne da mudun nabi, yana kuma wanka ne da sa'i. Ƙala ya ce wa fil babi an Aisha wa Jabirin wa Anas bin Malikin. Wannan hadisin. Ƙala Abu Isa hadisu Safinata hadisun hasanun sahihun, wa Abu Raihana tasmuhu Abdullahi ibn Madarin. Wa hakaza ra'a ba'd ahli al-ilm al-wudu'a bin muddi wal ghusl bis sa'i. Yadda ka ji wannan magana, haka waɗansu daga cikin masana suke gani. Me yasa ya ce ba'du? A ba dukansu ne suke wannan ganin ba. Yana alola da mudun nabi, yana wanka da sa'i. Sannan kuma wai shi wannan abun yana nufin kenan a dole ne ba za ka saba ma hakan ba? A'a, ainihin annabi yana aikatawa, annabi ya kasance yana aikatawa, a wajeje kaɗan ne abin yake zama wajibi. Ana ɗaukan waɗansu ya kasance yana aikata a matsayin sunnoni masu ƙarfi idan an san shi a kai bai gushe ba. Waɗansu sun kuma ana ɗaukansa ne a matsayin falaloli ne. Amma dai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kathira. Duk yadda za a yi abin da annabi yake yi, ka yi shi yafi waninsa. Duk yadda za a yi ka yi abin da annabi yake yi, ka yi shi yafi waninsa. Amma ba duk abin da annabi yake yi ne yake zamantowa farilla ne dole ba. A shi annabi yana baka gurbi ne da yafi dacewa da a ce kayi. Shi ya sanya Ibnu Hazmin yake faɗi cewa ai to ai ba duk abin da annabi yake ne ya zama wajibi ba. Ya cikin wani zantawa da suke yi na game da wanke kafa ko shafa kafa, ya tabbatar da shafa kafa din, ya ga tabbatar da wanke kafa din. Ya ce wankewan amma ya fi, saboda shi ne sunna mahfuzi daga manzo Allah. Kaga ba yana kore shafa ba. Sai aka ce masa to ai abin da aka gani kenan daga annabi. Ya ce ai to ba duk abin da annabi yake ne ya zama wajibi ba. Kenan wato za a iya fifitawa ga abin da annabi yake yi, ga abin da ya fi, amma ba yana nufin wajibi ne sai ka yi shi ba. Abin da Ibn Hazm yake nufi kenan. Shi ya fi, amma ba yana nufin wajibi ba ne sai ka yi wannan, in ji Ibn Hazmin. Shine yake ce da kai muna ɗauke da lamura daban-daban. A nan akwai abin da annabi yake yi ko shi yake yi. Abin da annabi yake yi ya kasu kashi biyu zuwa uku. Akwai kusa nabiyan. Kusa nabiyan shine khususiyatur rasuli, Shi khususiyatul rasuli ba sallallahu alaihi wasallam baya buƙatan kai tarayya da shi akai. Kamar matansa tara ne, kai naka huɗu ne, ba za ka wuce ba. Kamar shi yana zama da a cikin masallaci da janaba, kai ba za ka yi ba, ko da kana masallacin ya faru sai kai but ka fita, ko haila ta zo sai ka but ka fita. Kamar shi waliyin kansa ne, sai dai idan ya so wani ya zama waliyinsa na aure. A kai ba dama ka zama waliyin kanka. Kuma kamar shi shaida ne wa kansa, kai duk duniya baka isa ba, ko kai waye, dole wani ya shaide ka kafin kai haka. Kamar shi zai iya auren matar da ya so a duniya karakaf in dai ya ganta yana son ta ba tare da sadaki ba. Kai dole sai ka bayar. Da irin wannan sun kai kamar 36 hususiyatu rasul ko sanabiyan. Akwai kuma wani lokaci yana nufin abin da ya aikata din ittifaqiya ne, ba wai doka ba ce. Zuwansa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa cikin garin Makka zai aikin haji, sai ya sauka a Abdahi. Saukansa a Abdahi ɗin nan, Abdullahi bin Umar ya kalle shi yayi. To lokacin da Abdullahi dan Umar ya duk ya zo shiga garin Makka, sai ya sauka a Abdahi, ya ce Annabi haka yake yi. Shi a wajensa ya ga sunna abin bi. Aisha radiyallahu anha in ta taso za ta shiga garin Makka, akan ce mata tsaya a Abdahi, takan ce ba zan tsaya a Abdahi ba, zan tafi. Ce ah, to ai manzo Allah ya kasance yana yi. Ta ce ai ba yana yi ne saboda addini ba, yana yi ne saboda ya dace da ya tsaya a wajen kawai. To kaga kenan akwai wasu abubuwan da aka fahimta ba wai Annabi yana yin su ne a matsayin addini ba, yana matsayin su ne a matsayin ittifaqiyya. Daga ciki akwai jabaliyat. Jabaliyat shine abin da shi Annabi yake kai bisa ga yadda Allah ya yi shi. A wannan ba a bukatan ka ce wai Annabi yana kai, kai ma dole sai ka bi wannan harfan bi harfin. Yadda Annabi yake tafiya sallallahu alaihi wasallama, ba za ka ce za ka yi koyi da yadda yake tafiya ba. Gashi kuma kana suna abin da yake yi tafiya kana. To me ya ka fahimci wannan kana? Ba jabaliya ne, shi yadda shi Allah ya yi shi ne. Saboda haka ba za ka ce ai tunda kana Rasulullah to sai na yi wannan irin tafiyar ba, domin jabaliya a cikin babin jabaliya yake, ba a cikin babin ibadat yake ba wajen abin nan ba. Saboda haka shi yasa masu usuli sun fi fassara sunna da cikakken ma'anarta fiye da malaman hadisi. Domin malaman hadisi su a wajen su sunna shine ya faɗa, ya aikata, ya tabbatar. To idan ka ɗauki ya faɗa, ya aikata, ya tabbatar, a cikin ya aikata akwai abubuwan da ba a buƙatan kai ka aikata. To ya ka gani idan ka tsaya akan ya aikata kawai sunna Annabi? Sannan kuma ya tabbatar din akwai ya tabbatar saboda idansa bai gane wa abin sosai ba, ko an yi bai gani ba, amma kuma shi mai sauraro gani yake Annabi da yana sane. To kaga wannan shi ma in yaje zai ɗorar ya ce ai Annabi yana wajen, amma kuma Annabi ai bai san da an yi ba. To kaga shi ma wannan yana ciki. Shi ya sanya sunna a wajen masu usuli, sunna a wajen masu hadisi, sunna a wajen masu lugha, sunna a wajen masu tarihi, sunna a wajen fiqhu, sunna biyar ce. To sunna a wajen fiqhu dole a imali da ita, ba kamar yadda waɗansu malamai suke ganin me yasa za a kasa, ai a kasa ɗin za a nawaye mutane. To ai shi addini dole dai ka sani wani abun ya fi wani abun muhimmanci. Ba dama ka ce da farilla da mustahabi abu ɗaya ne saboda kana son ka ce ka koyar da mutane addini. Ka yi zalunci. Farilla daban, mustahabi daban. Ba dama ka ce ja'izi, ja'iz kawai da wajibi duk ɗaya ne saboda kana so ka koyar da mutane addini. Dole ka ajiye komai a gurbinsa. To saboda haka sunna a wajen malaman fiqihu shine abin da ba farilla ba ne shi, amma ana son a yi shi. Shi kuma matsayinsa ya fi matsayin mustahabbi, domin suna kama da mustahabbi, amma ya fi mustahabbi sun matsayi. To shine fa sunna. To sunna a wajen malaman usul fa shine abin da Annabi yake yin sa ko yake tabbatarwa ko kuma ya faɗi da nufin addini fa, banda wanda ya aikata ko ya tabbatar ba da nufin addini ba. To kaga nan ya nuna kenan akwai wasu abubuwan da yake aikatawa na rayuwarsa ko yadda ya kama ne ya yiwu, domin hutawa ce ta sanya ya ratsa zuwa ga Abba, ba wai dan Ubangiji ya kafa shari'a ce sai an koma Abdahi ba. Amma kaga ya bambanta da wanda yake karanta hadisi. Shi a wajensa hadisi abinda Annabi yayi da abinda Annabi ya faɗa, abinda to in abinda Annabi yayi ne to ana yayi wannan, to sai ya ɗauka ya ɗauki darasi. To kaga haka ne Aisha ba za ta ce a'a ai shi annabin ba yayi ne dan addini ba. To wannan shine abin lura. Sunna kuma a wajen malaman tarihi ya fi faɗaɗa har ya yi nauyi, ba zai yiwu ba. A wajen malaman tarihi abin da suke nufi da sunna, tun daga sanda aka haifi manzon Allah a cikin sunna Annabi ake. To ya ka gani? Tun daga sanda aka haife shi a sunnarsa ake. Za ka yi koyi da Annabi a tun daga sanda aka haife shi? Ka yi koyi da me?
To saboda haka kaga sunna bata cika ba, ba za ka ce na ai sunna. Saboda haka in ka ce sunna ta annabi, to akwai bukatan mai ilimi ya tambaye ka sunna wani gefe, me kake nufi da sunna? Sunna malamai uku a cikin malamai biyar ɗin nan su ne abin itibari, amma biyu a ciki ya fi itibari. Na farko sunna a wajen malaman hadisi, da sunna a wajen malaman usuli, da sunna a wajen malaman tarihi, malaman fiqh. Wayannan gaba sunna a wajen malaman hadisi ta fi muhimmanci, amma su kuma dole a musu gyaran fuska da cewa akwai abin da annabi yake cikin jabaliyat. Idan kuka ce duka sunna ne, me kuke fasarawa nan? Akwai jabaliyat kuma kana rasulullahi yaf'aluhu, amma ba za ka ce sunna a cikin addini ba, jabaliyat ne. Sannan akwai ya faɗi, amma da ya faɗi ɗin ya faɗi don me? Malaman usuli sun ce akwai umarnin da annabi yake bayarwa ma ba yana nufin doka ya baka ba, shawari ne, shawari ne, shawari, shawari ba doka ba ce. Sannan akwai tausaya maka ne, tausaya maka ne, ba wai doka ce ta musamman ba, ya tausaya maka ne. In kaga babu abin nan shikenan kana iya aikatawa, tausaya maka yake dama, ba doka ce daga Allah ba. Sannan akwai kuma wato kiyaye maka lafiyar ka yake yi, ba wai doka ce daga Allah kawai ka bar abin ba. To irin wayannan duka usuli ya bayyana su. Saboda haka usuli sunna a cikin usuli shine na biyu, dole ka yi itibari da sunna a usuli. Sannan na uku, ka yi itibari da sunna a wajen malamin fiqh. Ka sani shi abin a dunkule ma me hukuncinsa, ka ce sunna ne, a mustahabbi ne, a wajibi ne. Kaman kana rasulullahi, kamar yadda Ibn Hazm ya faɗi, lalle haka ba dukkan annabi ya kasance yana aikatawa ne a matsayin dole ba. A hadisi abin da yake zuwa da shi shine duk abin manzo sallallahu alaihi wasallam babu sunnar da yafi kiyaye ta salloli na filfili kamar me, kamar raka'atanul fajri. Haka hadisi ya ce, raka'atanul fajri annabi ya fi kiyaye fiye da dukkan na filfili. To ya kasance ya fi kiyaye ta. Akwai wani malami a duniya da ya ce raka'atanul fajr wajibi ne? Babu. Amma ya kasance ya fi kiyayewa. Saboda haka ba duk abin da annabi ya kasance yana nufin wai dole ne ba. To wannan shi yasa ake buƙatan hazzaƙu, wato ƙwarewa ko hazaƙa a cikin fassara, saboda wayannan abubuwan duk suna iya tasowa. To a nan kenan babun na'am. Saboda haka in akwai wani ɗan bayani ko wani abu, na ce da ku har yanzu dai muna ɗan so dai mu shiga karatun, muna ɗan ba da misali kafin mu shiga, sai mu abun nan. Don haka in akwai ɗan tambaya ko wani abu sai bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannan wancan Mu'awiyah bin Salih, Muslim ya kawo shi cikin littafinsa, ya kawo su bisa shahid ne, kamar yadda hadisin ya zo cikin Sunan Ibn Majah, amma babu ma Mu'awiyah bin Salih. Ya kawo shi da isnadi muttasil kuma babu Mu'awiyah bin Salih. To hadisin ina ga babu wani iskali da yake cikin hadisin ko wani abu haka da yake
A babu maganar iskali. Shi Mu'awiyah bin Salih yana daga cikin mutane ne wanda akwai shi a cikin Buhari, amma kuma yana da cikin mukhtalifin rijal.
Yana cikin shawahid ya kawo shi
Yawa, to sai shi Muslimu shi sai yana amfani da shi a cikin shawahid. Ya zo ta hanya huɗu daga musnadin Humaidi. Shi wannan mutumin yana daga cikin waɗanda wani hadisin san ba a yarda da shi ba, yana daga cikin kuma wanda aka yarda da shi, yana kuma daga cikin wanda aka yi saɓani akan hanyar. Saboda shi Abu Mu'awiyah bin Salih mutum ne wanda yana daga cikin waɗanda yakan karɓi hadisi daga mutanen da suke la'ifai. To wannan karɓa daga wajen mutane la'ifai ɗin shi suke hangensa da raunin, amma kuma yana da malamai kuma ingantattu. To ya za ka ɗauke shi? Kaga za ka ɗauke shi ta yayin da in ya zo hadisin san ka dube shi, dole ne ka ce muktalifin fi, saboda yana karɓowa daga la'ifai. In ya karɓo daga la'ifai, ya hadisin ya zama ingantacce?
Ya ba zai yi ba dama.
To idan kuma ya karɓo daga ingantattu, ya hadisin zai zama ba ingantacce ba? To wannan shine muktalifin fi, shi yasa suke kallonsa da wannan. To malamai masu tarjamomi na mazaje idan suka zo, waɗansu ba sa adalci, sai su haɗa magana kawai su ce maka da'ifin mutumin. To wannan ɗin shine muke kau da shi, domin ba a cikakken adalci wa mazajen. Akwai wanda ake inganta shi ma kuma akwai zantuttuka a gefensa masu nauyi, amma ba fito da zantuttukan ba, kai ka ce babu. Wato za mu zo wata magana da Ibnu Daqiqul Idi yake faɗi, ya ce ba mutanen da suka yi zalunci da sunan adalci wa mazaje kamar malaman hadisi da malaman tarihi. Sun yi zalunci da sunan adalci wa mazaje.
Sannan kamar abin da ya shafi irin su Yahya al-Qattan da sauransu da suke magana.
A lokacinsu hadisai kala biyu ne, ingantacce ko kuma wanda yake kawai bai inganta ba. So kaga kamar su Turmudi a lokacin su hadisi yakan kai sahihun ma a lokacin su, tunda sun zo bayan su yakan kai sahih a lokacin su, sun same shi ta wani hanya zai kai sahih. Amma su lokacin su Yahya bin Qattan ba zai kai matsayin hasan ba ma, tunda su lokacin su ba su amfani da kalman hadisi hasan, suna maganganu ne kawai akan hadisi ingantacce kawai sahih ko kuma bai inganta ba. Shi yasa Shu'ba wannan hadisin da muka karanta na Umar din ma ya kushe wannan hadisin, saboda yayi yawo duk hanyoyin da ya zo masa ya kushe wannan hadisin, saboda a wajensa Abu Raihana ya zo cikin hadisin da su sauran ya Abdulkarim ibn Mukhariq da suka zo cikin isnadin da sauransu, wani isnadai da ya ce hadisin bai inganta, Ya kawo hadisin.
Albaka'u, na'am.
To kaga irin wannan kaga abu ne da yake gwada itiradin su a matsayin su na gwargwadon wannan tsarar da suke.
To alhamdulillah.
Hadisi kashi biyu ne. To wani zai ga kamar cewa su sun yi kuskure, sun yi zafi a kai. To amma a wajen su iya gwargwadon abin da ya iya bayyana musu. To baya kuma su Turmidi da suka zo baya, to shine ma aka ganin malamai suka fara aiki da hadisi hasan sahih. Kaga hadisi ingantacce zai ce hadisin hasanun sahih. Kamar hadisin innamal a'malu binniyat ya ce hadisin hasanun sahih. Kamar hadisin da karanta satin da ya wuce na Abdullahi dan Abbas, magana abin da ya shafi ashirin Zulhajji, kaga ya ce hasanun sahih, kuma hadisin ya zo cikin Bukhari muttasil. To irin wannan za ga wani yana ganin kamar ciwon akwai itira da yake ciki haka. To ya asalin taujihin abubuwan yake?
Eh, babu damuwa. Irin wayannan abubuwan ai shi Tirmizi da ka ɗauke shi yadda kake ganin sa mutum ne daga cikin wanda suke ummahatu sitta. Ba su tantance su mai da shi a cikin ummahatu sitta ba saboda sai dacewansa.
Eh, tabbas.
Yawwa, kuma shi Tirmizi yana da matsaloli, yana daga cikin mutasahilun. Saboda Turkamani yana magana a kansa game da matsayin da yake kawo kan hadisin nan illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman. Yace to kaga wannan ya tube shi daga matsayin sa ma na a saurare shi. Suka yi ta magana a kansa. To kaga a nan Ibnu Hazmin bai yarda da Tirmizi ba. Ibnu Hazmin gaba ɗaya ba itibari da Tirmizi. Kuma ba a wannan lokacin ba ne, har can mutaqaddimu ne. Har Ibnu Ma'inin ya ce Shafi'iyu ba siƙa ba ne. Ya ce Shafi'iyu ba siƙa ba ne. A lokacin da Ahmad bin Hanbalin ya ce in ka sake aibanta Ahmad dan Hanbali zan aibanta mutane da dama da baka tsammani. Ka gano ne kenan abin shi jarhi wata addili ba nan ƙasa ba ne, daga can saman ma sun yi.
Daga can sama ne aka yi dama
Yawwa, saboda haka bai tsaya ga su Tirmizi nan ƙasa ba, har can ya shafe su.
Eh.
Shi ya sanya shi Imamu Maliki yake da muwaddan. To muwaddan hadisin da ke ciki suka tuhumi hadisi guda huɗu a ciki. Bayan sun tuhumi hadisi guda huɗu, shi Tirmizi a cikin wato Imamu Al-Yahsubi yake cewa akwai hadisi guda wajen sama da 500 wanda suke da matsaloli, Maliki ya kau da su daga baya, amma bai nuna wa mutane ba. Amma shi Ibnu Hazmin abin da ya yi sai ya ce akwai hadisi guda 100 wanda Imamu Maliki ya canja daga ainihin ruwayar Mus'abi. Saboda haka akwai matsala a cikin hadisin muwadda, saboda shi ba ya itibari da muwadda gaba ɗaya, ba ya itibari da wannan, ba ya itibari da muwadda, amma su kuma suna itibari da shi. To wannan abin da ya faru, kaga muwadda littafan sama, Tirmizi littafin can can ƙasa. To saboda haka abin ba ƙaramin aiki ba ne. Ba su kasance ba su Abu Hanifa sun ce ba ingantacce ba ne a cikin hadisi.
Ba in ya zo isnadi hadisi ma babu hadisi.
Yawwa, to saboda haka kaga Abu Hanifa kuma ya fi Malikin, ya rigaye shi ya abu.
Eh, malamin shi.
Har suka zo kan Zuhuri, shi Zuhuri din suka ce Zuhuri yana da matsala ce ruwaya. Abdullahi dan Wahabin na Misra suka ce yana da matsala. Ibnu Qasimi yana da matsala.
Malamin.
To saboda haka shi wa'annan abubuwan kaga su Ibnu Qasim kuma su suna nan ba ma fara dawwana ma rubutun ba, balantana a shiga magana.
Marubuta Muwatta ne.
Saboda haka matsalan ba nan ƙasa ba ne, can sama ɗin ma akwai. Kuma matsalar ta fara faruwa ne tun daga kan tabi'ai. Gabanin tabi'ai ba wannan matsalar, domin tabi'ai a cikinsu ne aka samu dukkan lamura sun faffaru, amma bai bayyana ba sai tabi'u tabi'una. To saboda haka da suka tashi rubutu sai suka dinga rubutu suna suka suna suka. Domin idan da matsalar bata faru daga tabi'ai ba, to Imamu Maliki ya karɓa daga tabi'ai ne da ba za a ki wani hadisi ba, saboda shi almajiri ne.
Akwai maganan Abdullahi dan akwai maganan Abdullahi dan Abbas da yake cewa lamma waqa al-fitan lam na'khudh illa man na'rif. To irin wannan malamai suna kafa hujja da cewa an fara tajrihi tun wannan lokaci.
An fara shi ubatu
Da maganar da Umar yayi game da shahid akan abin hadisin sallama uku. To irin wannan suna yin hujja da shi cewa an fara tajrihi da tabbatar da cewa mai in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
An fara tajrihi tun kafin lokacin. Shu'ubatu shi yana cikin wanda suka ba da shawari a yi aikin jarhi wa ta'dili, amma Shu'ubatu na da matsala guda 50.
Yana da zafi shi da ma sosai shi mutashaddidi ne.
Yana da matsala guda 50, yana da kwakwalwarsa ba ta aiki irin aikin Sufyan bin Sauri, Sufyan as-Sauri. To wayannan abubuwa insha Allah a hankali za su fito, da wayanda suka fi su ma duka insha Allah. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu. Har yanzu dai a ba mu dama domin mu yi karatun, mu fara, mun zauna za mu fara insha Allah. Kuma yau ne ƙarshe, sai kuma bayan sati 2 masu zuwa domin sallah ga ta nan ta tunkaro mu. Da fata abin da muka karanta, iyayenmu da kakanninmu da suke cikin ƙasa, Allah ya haskaka musu kabarinsu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya rufa mana sai ƙofa tana buɗe, duniya suna jin mu. In akwai mai matsala ko mai tambaya ko mai mana gyara, muna shirye da mu karɓa a kowane lokaci, a rubuce ko a faɗance ko a waya, duka muna buƙatan wannan. Allah ya rufa mana sai abin da muke nema shine mu gudu tare mu tsira tare baki ɗaya. Allah kuma ya sa mu cika da imani, ya haɗa kan musulmi duk inda suke baki ɗaya, mu sa mu ƙaunaci juna. Allah ya haskaka mana kaburburan mu, ya haskaka mana rayuwar mu.